Alihi wa sahbihi wa man wala. Yan uwa masu bibiyan mu ta wannan kafa mai albarka, wato Isha FM, ina mana sallama ta addinin Musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullah. Kamar yadda muka saba, a duk rana irin ta yau ne muke gabatar da karatu na waɗannan littattafai masu albarka, littafin Al'uqudud Durriya sai kuma littafin Jawahirul Ma'ani, wanda a yau muna marice na Litinin 21 ga watan Jumada Athaniya shekara ta 1446 hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda kuma ya daidai da 23 ga watan 12 a shekara ta 2024 miladiya. Yau za mu yi darasi na 27. Kamar yadda muka saba, muna farawa da karatun littafin Al'uqudud Durriya. In ba a manta ba, a makon da ya wuce muna inda Ibn Abdulhadi yake hakaito mana tattaunawar Ibn Taymiyya da Ibn al-Murahil, wanda Ibn Abdulhadi ya kawo mana kaɗan daga cikin maganganun malamai dangane da ƙwazon Ibn Taymiyya ta fuskar ilimi da kuma irin yadda yake tattaunawa ta ilimi da malamai waɗanda suke tsare kunsa akan matsaloli wanda suka bambanta ko suka samu bambancin fahimta da shi, da kuma yadda yake iya ƙwazo da taimakon Allah wajen ya dawo da mutum daga kan mummunar fahimta zuwa ga kyakkyawar fahimta. Har Ibn Abdulhadi, in ba a manta ba, a baya ya ambaci maganar Ibn Zamlakani da yake cewa wala yu'rafu annahu nazara ahadan fanqata'a minhu. Ibn Taymiyya ba a sani ba a tarihin rayuwarsa cewa ya taɓa tattaunawa ta ilimi da wani aka kayar da shi ko aka fi shi hujja. Ya bar wannan tarihin wanda babu wanda ya hakaito cewa Ibn Taymiyya an taɓa ƙure shi a fage na tattaunawa ta ilimi. To muna cikin samfuri na misali na irin waɗannan tattaunawar ne da aka yi da Ibn Taymiyya. Shine Ibn Abdulhadi ya kawo mana tattaunawar da suka yi da shi da Ibn al-Murahil, wato Muhammad Ibn Umar Ibn Makki Sadaruddini, wanda aka fi sani da Ibn al-Wakil ash-Shafi'i, inda suke tattaunawa akan kalmar alhamdu da kalmar ashukuru. To in ba a manta ba, mun tike a inda yake cewa qala Sadar ibn al-Murahil fa inna ashabaka qad khalafu al-Hasan al-Basriya fi tasmiyati al-fasiqi kafiran kafiran ni'mati, kama khalafu al-khawarija fi ja'alihi kafiran billahi. To a daidai wannan gaba muka tsaya, da haka za mu tsora daga inda muka tsaya. Ibn Abdulhadi yake cewa qala Shaykhu Taqiyuddin. A daidai wannan gaba ne sai Ibn Taymiyya ya maida martani yake cewa da Ibn al-Murahil, bayan ya gaya masa waccan magana da muka karanto, yana cewa fa inna ashabaka, lallai almajiranka, kad khalafu al-hasana, ko ashabaka mutananka, domin yana nufin ahlus sunna tun daga kan sahabbai har zuwa yau. Sai ce fa inna ashabaka, to ai mutanen naka, kad khalafu al-Hasan al-Basri, sun saba da Hasan al-Basri, fi tasmiyati al-fasiqi kafiran ni'ma, wajen kiran fasiki da suna kafirin ni'ima, kama khalafu al-khawarij, kamar yadda sun saba da khawarijawa ma, fi ja'alihi kafiran billah, wajen sanya fasiki a matsayin kafiri wanda ya bar musulunci ya kafircewa Allah. To shine qala Sheikh Taqiyuddin, sai Ibn Taymiyyah ya ce ashabi lam yukhalifu al-Hasana, mutane na ba su saba da Hasan al-Basri ba fi hadha, cikin wannan mas'ala. Fa amman tunqalu min ashabi hadha, daga wa cikin sahabbaina ko mutane na aka hakaito wannan maganar da kake faɗa? Bal yajuzu indahum an yusamma al-fasiqu kafiran ni'ama, ya ce kai bari ma dai ni a wajen mutane na ya halatta a kira fasiki da sunan kafirin ni'ima, ma'ana kafirin da bai bar musulunci ba amma ya aikata kafirci wanda yake koma bayan babban kafirci. Haythu atlaqathu shari'a, ya ce domin wannan kalmar ai shari'a ma ta faɗe ta. Qala Ibn al-Murahil, sai Ibn al-Murahil ya ce ana zanantu anna ashabaka qad qalu hadha, ya ce ni ai a zatona mutanenka sun faɗi wannan, lakin ashabi qad khalafu al-Hasan fi hadha.
Ibn al-Murahhil ya ce to amma ni nawa mutanen, yana nufin ulama'ul kalami, ya ce khalaful Hasan fi hadha, sun saba da Hasan al-Basri a wannan mas'ala. Qala Shaykh Taqiyuddin, sai Ibn Taymiyyah ya sake cewa wala ashabuka khalafuhu, kai ma mutanen naka masu ilmul kalami din da falsafar ba su saba da Hasan al-Basri ba a nan. To kaga wannan yake nuna maka kamar yadda malamai suke faɗa sau da dama, Ibn Taymiyyah in yana tattaunawa da masu mazhaba ko ta aƙida ko ta fiqhu, sai kaga ya ma fi su sanin mazhabar tasu. Domin gashi a nan Ibn al-Murahhil yana faɗar abu yana cewa su haka suka ce, Ibn Taymiyyah ne masa gyara yana cewa kuma ba hakan kuka ce ba. Yace fa inna ashabaka, domin su mutanen naka, qad ta'awwalu ahadithan nabi sallallahu alaihi wasallam, sun juya fassara hadisan annabi sallallahu alaihi wasallama ne, allati utliqa fiha al-kufru, wanda a cikin su aka saki kalmar kafirci, ala ba'd al-fusuqi, ga wasu shashin ayyukan fasikanci, mislu tarki sala, kamar irin barin sallah, wa qitalul muslimina, da kuma yaƙar musulmai. Ala annal murada bihi, suka ce abin da ake nufi da wannan kafircin cikin wa'annan hadisai kufrun ni'ama, kafirci na ni'ima ake nufi, ba kafirci na barin musulunci ba. Fa'ulima, da nan ne aka san annahum yutliquna ala al-ma'asi fil jumlati annaha kufrun ni'ma, cewa su mutanen naka suna yin idlaqi akan ayyukan sabo a dunkule su kira su da suna kufrun ni'imati. Fa'ulima, sai aka san annahum, cewa su mutanen naka, muwafiqul hasana la mukhalifuhu, sun dace da Hasanul Basri, su ma a nan ba su saba masa ba. Thumma ada ibn al-Murahhil, sannan sai Ibn al-Murahhil ya dawo da baya da baya, fa qala, sai ce ana anqulu hadha anil musannifi, ni ma na ciro wannan magana ne daga musannif, mawallafi. Sai ce wan naqalu, shi ko ciro zance, ma yumna'u, ba a hana shi, lakin yustashkalu, sai dai akan rikice wajen yin sa. Ma'ana ba a hana ka ka ciro maganar mutum ba, to amma ta yi ta iya rikitar da kai. Da haka zai iya yiwa ka ciro magana amma ka canja mata ma'ana ba yadda mai ita yake nufi ba. Qala Shaykh Taqiyuddin, sai Ibn Taymiya ya ce da shi idza dara al-amru baina ayyun saba ila ahli sunnati mazhabu batil, zai bashi ka'ida ya ce idan al'amari ya gudana har ta kai ana jingina wa ahli sunna, su ne naqilu anhum ila tasarrufihi fi naqli, ko kuma a danganta shi wanda ya ciro magana ta Ahlus sunna din a ce yayi tasarrufi, ma'ana yayi gaban kai, fi naqli, wajen ciro zancen, ma'ana ya canja musu magana. To idan al'amari har ya kai ga haka, wasu su ce Ahlus sunna sun faɗa, wasu su ce a'a, shi wanda ya ciro maganan ne bai ciro ta daidai ba, ya canja musu ma'ana, to ya za a yi, me mafita? Ibn Taymiya ya ce kana nisbatun naqali ko kana nisbatun naqili ila tasarrufi aula min nisbatil batil ila ta'ifatil haqqi. To a irin nan jingina shi wanda ya ciro maganar zuwa ga kuskure shi yafi dacewa sama da jingina kuskuren zuwa ga su Ahlus sunna din. An gane ko? Sai ce ma annahum qad sarrahu fi ghairi mawdi'in, tare da cewa masu Ahlus sunna, ma'ana malaman magabata na sunna, kad haƙiƙa sarrahu, sun faɗa ƙarara, fi ghairi mawdi'in, a waje sama da ɗaya, anna shukra, cewa godiya, ya kunu bil qawli, ana yin ta da magana, wal amali, kuma ana yin ta da aikin gabbai, wal itiqadi, kuma ana yin ta da kudirin zuci. Wa hadha azharu min an yunqala an wahidin bi'ainihi. Wannan maganar bayyanarta da fitowar ta fili ta ma fi ƙarfin ka kama sunan wani mutum ɗaya ka ce shi ya faɗa. Waɗanda suka faɗe ta suna nan bila adadin cikin malaman sunna. Ibn Taymiyyah, sannan Ibn Abdul Hadi ya ce thumma inna na'lamu bil ittirari, wannan ci gaba ne na magana Ibn Taymiyyah. Yace sannan mu kuma mun sani ta hanyar tilas annahu laysa min usuli ahli al-haqqi, baya daga cikin ginshiki na Ahlus sunna wal jama'a, su ne ahlul haqqi, ikhrajul a'mali, fitar da ayyuka na gabbai, an takuna shukran lillahi, daga ma'anar godiya ga Allah. Bal, bari ma dai, qad nassal fuqaha'u, haƙiƙa malamai sun nassanta na fiqhu, ala anna zakata, cewa zakka shukuru ni'matil mali, godiya ce ta ni'imar dukiya da Allah ya wa bawa. To kaga ko zakka ai aiki ne.
Na zahiri. Da haka kaga kenan aiki na zahiri yana cikin ma'anar shukuru a wajen Ahlus sunna, malaman su na fiqh da malaman su na aqida. Wa shawahidu hadha, Ibn Taymiyya ce shaidu akan haka aktharu min an tahtaja ila naqlin, sun fi yawa sama da su buƙatu zuwa ga a ciro. Ma'ana abu in yayi yawa to ma ya fi ƙarfin sai ka ce wane ya ce, wane ya ce, domin kusan kowa ma haka ya ce. Sai ce wa tafsiru shukri, kuma fassara kalmar shukuri bi annahu, na kan cewa shi shukuru din yakunu bil qawli wal amali, ana yin sa da magana kuma ana yin sa da aiki. Fil kutubi allati yutakallamu fiha ala lafzi alhamdi wa shukri, suna nan a cikin littattafan da aka yi magana a cikin su dangane da lafazin hamdu da lafazin shukuru. Mislu, kamar kutubu tafsiri, littattafan tafsiri, duk in ka koma zaka ga wannan kalmar malaman tafsiri suna fassara ta da cewa yana daga cikin abubuwan da ake yin ta da su alqawlu wal fi'lu wal i'tiqadu, ita kalmar shukuru kenan. Sai ce wal lugha, haka nan in ka koma littattafan lugha su ma zaka ga haka. Wa shuruhul hadisi, haka nan in ka koma littattafai na sharhin hadisai su ma zaka ga wannan bayani. Ya arifuhu ahadun nasu, ɗaiɗaikun mutane ma sun san wannan. Wal kitabu was sunnatu, kuma qur'ani da sunna qad dalla ala zalika, duk sun yi nuni akan haka. Fa kharaja ibn al-murahhil, to daga nan ne sai ibn al-murahhil ya fita ila shay'in ghairi hadha, zuwa ga wata magana kuma ya bar wannan. Fa qala, sai yake cewa al-hasanu, ay hasanul basari, yusammi al-fasiqa munafiqan, shi yana ce da fasiki munafiki. To kaga yanzu an bar maganar hamdu da shukuru kenan, an kuma koma wani zance. To wannan yana daga cikin ɗabi'ar mutumin da ake jayayya da shi ta ilimi. Idan ya ga za a ƙure shi to sai ya koma cakuɗar topic, ya sauka daga kan topic ya koma wani. Da haka mu lura da wannan, wannan abin ba sabon abu ba ne, kamar yadda mukan fuskanci irin wannan a wannan darasi namu, musamman a karatun Jawahirul Ma'ani. Idan masu shigowa sun so su shigo, zaka ga wajen tattaunawa ana tsaka da wannan tattaunawa sai mutum ya tsallan baɗake ya koma wani waje. To a nan ma irin wannan tsallan baɗaken Ibn al-Murahhil yayi wa Ibn Taymiyya, ana magana akan alhamdu da ashkuru da abin da ake aiwatar da su da shi, sai kuma ya tsalle sai ya koma magana akan tasmiyatul fasiki kafira. Sai ya ce faqala, ya ce al-Hasanul Basri yusammi al-fasiqa munafiqan, yakan kira fasiki da suna munafiki. Sai ce wa ashabuka, suka mutananka, ya ce da Ibn Taymiyya, yana nufin Ahlus sunna, la yusammunahu munafiqan, ba sa kiran fasiki da munafiki. Qala shaykh Taqiyuddin la Taqiyuddin la, sai Shaykh Taqiyuddin, Ibn Taymiyya kenan, qala, ya faɗa lahu ga shi Ibn al-Murahil, ya ce bal yusammunahu, a'a ba haka ba ne, lallai malaman Ahlus sunna suna kiran munafiki fasiki da munafiki, shine bal yusammunahu munafiqan. To amma sai dai annifaqal asghara, ana nufin ƙaramin munafurci, lan nifaqul akbaru, ba babban munafurci ba, domin kowanne daga cikin waɗannan kalmomi yana da babba yana da ƙarami. Almunafiq, akwai almunafiqul asgar, akwai almunafiqul akbar, akwai annifaqul asgar da annifaqul akbar. To haka nan alfisqu, akwai alfisqul asgar da alfisqul akbar. Haka nan alkufru, akwai alkufrul akbar da alkufru al asgar. Shine abin da ake kira duna, nifaqun duna nifaqin, fisqun duna fisqin, kufrun duna kufrin. To da haka Ibnu Taymiyya ya ci gaba da cewa wan nifaqu yutlaqu ala nifaqi al akbar alladhi huwa idmarul kufri. Kaga shi kalmar munafiki ko munafurci ana faɗatta ga babban munafurci wanda shine ɓoye kafirci a zuci. Wa ala nifaqil asgari, kuma ana faɗan munafurci ana nufin ƙaramin munafurci, alladhi huwa ikhtilafu as-sirri wal alaniya, wanda shi kuma shine bambanta tsakanin zahiri da baɗini, ma'ana mutum ya zama yana faɗa a fili abin da a zuciyarsa ba haka yake ba. Fil wajibati, musamman a cikin abubuwa manya-manya na addini wajibai. Qala lahu Ibn al-Murahhil, sai Ibn al-Murahhil ya ce da Ibn Taymiyya, wa min aina qulta, ta yaya kace inna lisma, shi suna, yutlaqu ala hadha wa ala hadha, ana faɗarsa ana nufin wannan ko wancan, ta yaya ka faɗi wannan? Qala shaykh Taqiyuddin, sai Ibn Taymiyya ya ce hadha mashhurun inda ulama, ya wannan magana shahararriya ce a wajen malamai. Wa bidhalika fassaru qaulan nabi sallallahu alaihi wasallam, kuma da haka ne malamai suka fassara faɗar annabi sallallahu alaihi wasallam a hadisi da ya ce ayatul munafiqi thalathun, Alamomin munafiki uku ne: idza haddatha kadhaba, in yi zance ya karya; wa idza wa'ada akhlafa, in yi alƙawari ya saba; wa idza atumina khana, in an amince masa ya ha'inci. Wa qad zakara dhalika Tirmidhi wa ghayruhu, kuma Tirmidhi ma da waninsa sun faɗi haka. Wa hakauhu anil ulama'i, kuma sun hakaito daga malamai. Imam Tirmidhi ya faɗi wannan magana da Ibn Taymiyyah ya faɗa a cikin Sunan Tirmidhi a ƙarshen hadisi mai lamba ta 2632. Bayan Tirmidhi ya kawo hadisin sai ya ce wa inna ma ma'ana hadha inda ahlil ilmi, abin da ake nufi da wannan a wajen malamai nifaqul amali, munafurcin aiki. Wa inna ma kana nifaqut takdhibi ala ahdi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama hakaza, kuma a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallama akwai nifaqut takdhib, shine munafurci na ƙaryatawa, munafurcin ƙudiri kenan, kamar yadda malamai suke faɗa akwai nifaqul i'tiqadi da kuma annifaqu al'amali. Sai ya ce haka za ruwiya anil Hasan al-Basri, Tirmidhi ya ce haka aka rawaito daga Hasan al-Basri shay'un min hadha, wani abu irin wannan, annahu qala, Hasan al-Basri ya ce an-nifaqu nifaqani, munafurci iri biyu ne, nifaqul amali, akwai munafurci na aiki, wa nifaqut takdhibi, da kuma munafurci na ƙudiri, na ƙaryatawa da zuciya. To shikenan Ibn Taymiya ya ce wa qala ghayru wahidin min as-salafi, sama da mutum ɗaya cikin sahabbai ya faɗa da wanda suka biyo bayan su sun ce kufurin duna kufurin, akwai kafircin da bai kai babban kafirci ba, wa nifaqun duna nifaqin, akwai munafurcin da bai kai babban munafurci ba, wa shirkun duna shirkin, akwai shirkar da bata kai babban shirka ba. Haka kenan duk malamai sun tafi akan waɗannan abubuwa iri biyu ne, akwai babba akwai ƙarami. Wa inna ma kana nifaqu jinsan, Ibn Taymiya ya ce kuma ka sani shine munafurci jinsi ne, ta tahuna wa'ani, ƙarƙashin sa akwai nau'i guda biyu. To kaga Ibn Taymiya ya bashi amsa akan abin da ya tambaye shi, ta ina ka samo cewa sunan kafirci in an faɗe shi ana nufin ƙarami ko babba, ko munafurci in an faɗe shi ana nufin ƙarami ko babba, ko fasikanci in an faɗe shi ana nufin ƙarami ko babba, ko shirka in an faɗe ta ana nufin ƙarama ko babba. To kaga amsa ta fito. To da haka sai Ibn Taymiya ya ce shi munafurci jinsi ne, a ƙarƙashinsa ana samun nau'i iri biyu nasa. Ya ce falfasiku, shi fasiki, dakhilun fi ahadi nau'aihi, yana shiga ne cikin ɗayan nau'uka guda biyu na fasikanci, ko dai babban ko ƙaramin. Qala Ibn al-Murahhili, Ibn al-Murahhil sai ka da baki ya ce kaifa taj'alun nifaqa isma jinsin, ta yaya ka sanya munafurci ya zama sunan jinsi? Wa qad ja'altahu lafzan mushtarakan, kuma ka sanya shi a wani waje lafazi mai ma'ana sama da ɗaya, shine ma'anar lafazi mushtarak, lafazin da yake da ma'ana sama da ɗaya, mai harshen damo kenan. Sai ce wa idza kana isma jinsin kana mutawati'an, in ya zamo ismul jinsi ne, ma'ana suna ne gamamme, to kana mutawati'an, zai iya zamowa ya haɗu da wani ma'ana bayan tasa da aka sani. Wal asma'ul mutawati'a, su kuma sunaye waɗanda suke da ma'ana sama da ɗaya, gairul mushtaraka, ba a ce da su suna da harshen damo. Fa kaifa taj'aluhu mushtarikan mutawati'an, ta yaya zaka sanya abu mai ma'ana sama da ɗaya kuma ka ce yana da harshen damo? Ma'ana mai ma'an mutawati shine abin da ake faɗa, ma'ana kalmomi guda biyu masu ma'ana ɗaya, amma shi ko mushtarak kalma ɗaya mai ma'ana sama da ɗaya. Da haka wannan shine ma'anar mutawati da kuma mushtarak. Sai ce wal asma'ul mutawati'a ghairul mushtaraka, ai sunayen mutawati ai ba su ne mushtarakai ba. Fa kaifa taj'alu mushtarikan mutawati'an, ta yaya zaka sa suna ko kalma mai harshen damo, ma'ana ɗaya mai ma'anoni da yawa, kamar sanya ta ta zama mutawati'a, ma'ana wacce take mai ma'ana ɗaya amma kuma tana da irinta masu ma'anoni makamantan nata. قال الشيخ تقي الدين, sai Ibn Taymiya ya ce ana lam azkur annahu mushtarakun, ni ban ce maka shi lafazi ne mushtarak ba, ma'ana shi mai fasikanci. Ibn Taymiya ya ce ni ban faɗi haka ba, wa inna ma qultu, ni abin da nace yutlaqu ala hadha, ana faɗarsa da wannan ma'ana, wa ala haza, kuma ana faɗarsa da waccan ma ma'ana. Wal itlaqu a ammu, ita kuma kalmar itlaqi a ammu ta fi faɗin ma'ana. Idan aka ce yutlaqu, to kalmar tana da faɗin ma'ana, ta fi a ce da ita mushtarak. Sai ce thumma law qultu, sannan haka dama na ce din innahu mushtarakun, Shi mushtaraki ne, lakana al-kalamu sahihan, ai a nan ma ban yi kuskure ba, zancen daidai ne. Fa innal lafzal wahida, domin shi lafazi guda, qad yutlaqu ala shay'aini, ana faɗarsa da ma'ana guda biyu, bi tariqit tawatu'i, ta hanyar tawatu'i, shine yana da wannan ma'anar sannan kuma akwai wani kalmar, akwai wata ma'anar kuma da yake da ita banda wannan. Wa bi tariqil ishtiraki, sannan kuma ana faɗarsa da ma'anar ishtiraki. Ishtiraki ma'ana lafazi ɗaya mai ma'anoni da yawa. Sai ce fa atlaqtu lafazan nifaqi ala ibtanil kufri wa ibtanil ma'siya. Daka ni na saki kalmar munafurci ne akan ma'ana biyu. Ma'anar farko ibtanul kufri, ɓoye kafirci a zuci. Ma'ana ta biyu ibtanul ma'siyati, ɓoye sako. Taratan bi tariqil ishtiraki, a wani lokaci lafazin zai iya zama mushtarak, ɗaya mai ma'anoni da yawa. Wa taratan bi tariqit tawatu'i, wani lokaci kuma zai iya zama mai ma'ana ɗaya amma akwai wata ma'ana makamanciyarta da yake iya ɗauka ta wani hanya da wani lafazin. Kama anna lafazal wujudi, kamar yadda kalmar lafazin alwujudu samuwa, yutlaqu alal wajibi, ana amfani da ita akan abin da yake na wajibi, wal mumkini, da kuma abin da zai yi ya auku, inda qaumin, a wajen wasu malaman, bi itibaril ishtiraki, in sun ɗauke shi da ma'anar mushtarak. Wa inda qaumin, amma a wasu wajen wasu malaman kuma bi itibari tawatu'i, suna ɗaukar sa ne da ma'anar tawatu'i, cewa yana da wannan ma'anar kuma akwai wata ma'anar da take iya shiga ƙarƙashinsa. Wali hadha summiya, saboda haka ne ma aka kira shi da suna mushakkakan, lafazi mushakkak ko lafazi mushtarak ko lafazi mutawati, duk ana iya faɗa. Ma'ana dai lafazin da zai iya ɗaukar sama da ma'ana ɗaya, ko lafazin da aka faɗe shi amma bi ake nufi da shi a lokaci guda. To ana nuna min lokaci yayi. To amma duk da ina ganin kamar bari mu ɗan ƙara motsawa saboda mu kwana a gaba mai kyau. Qala Ibn al-Murahhil, sai Ibn al-Murahhil ya sake cewa kaifa yakunu hadha, ta yaya haka za ta kasance? Wa akhadha fi kalamin, ya shiga cikin wani zance, inji Ibn Abdul Hadi, ya ce la yahsunu dhikruhu, ambatan sama a nan bai da amfani. Ma'ana yayi ta irin abin nan da zaka iya kiransa da kifaɗi ko magana inda ba ta da amfani. To da haka dai ma'ana ya nuna kifaɗi bai sallama ba, tare da Ibn Taymiyyah ya masa magana gwari-gwari a fili yadda zai fahimta. To sai mu tsaya akan wannan gaba. Qalib Shaykhu Taqiyuddin al-Ma'ani ad-Daqiqa tahtaju ila isgalin muslima. Allah ya samu dace.
Amin.
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. ‘Yan uwa masu bibiyan mu a cikin karatun littafin Jawahirul Ma'ani, idan ba a manta ba dai muna cikin karatu a fasali na biyu. Fasalin da Shehu Harazimi ya kira shi da suna Alfaslu Thani الفصل الثاني في نشأته وبدايته ومجاهدته. Da haka muna fasali na biyu, الفصل الثاني في نشأته وبدايته ومجاهدته, fasali na biyu, farowar Shehu Tijjani da tasowarsa da kuma ƙoƙarinsa. To idan ba a manta ba, a karatunmu na ƙarshe mun tsaya a inda Shehu Harazimi ya ce wa inna Allaha lama'al muhsinina, ma'ana ya kawo aya ya ce wa ja'alahu min ahli qurbihi, kuma ya sanya shi ko ya sanya shi daga ma'abuta kusanci da shi. Ƙala ta'ala, sai ya kawo wannan ayar, Allah Maɗaukakin sarki ya ce wallazina jahadu fina, waɗanda suka yi ƙoƙari da ƙwazo a cikin sha'aninmu wajen neman abin da ke gare mu, lanahdiyannahum subulana, mu kuma za mu shigar da su tafarkanmu. Wa inna Allaha, lallai Allah, la ma'al muhsinina, yana tare da masu kyautayi. To a nan muka tsaya. Sai ce wa alam, kai sani, rahimakallahu, Allah ya ji kanka da rahama, Anna man kanat lahu himmatun aliya, duk wanda yake da himma maɗaukakiya, la tarahu, ba za ka taɓa ganinsa ba, yarda, yana yadda, illa birrutabi as-saniya, sai da matakai maɗaukaka. Waya firru, yakan kuma gudu, mimma siwa zalika, daga abin da yake koma bayan haka, ka'inan ma kana, ko yaya yake. Li'anna quwwatan nuri, domin ƙarfin nan na haske, allati auda Allahu fi qalbihi, wanda Allah ya sanya a cikin zuciyarsa, tahmiluhu, shi yake ɗaukarsa yana iza shi, ala ayya anafa min shay'in yarahu bin nisbati ila ghairihi adwanu. Ala ayya anafa, a bisa ga ya kyamaci ko ya kyamata ko ya janye jiki, min shay'in, daga abin da yarahu yake ganinsa, bin nisbati ila ghairihi, in an jingina shi ga waninsa, adwanu, ƙasa yake da shi. Ma'ana shi saboda himmarsa da ƙwazonsa yana ganin matsayin da wane yake kai, to ni na fi ƙarfinsa, to da haka shi yasa kullum yana yunƙurin yayi sama. Fa huwa abadan, dan haka shi zaka ga har abada fi mahalli taraqqin, fi mahalli taraqi, yana nan a mataki na gaba dai gaba dai da hauhawa. Wa dhalika kulluhu min fadlillahi ala abdihi, wannan kuma duka yana daga falalar Allah da yake yi gabawa. Wa man kanat iradatuhu maulahu, duk wanda manufarsa ta zamo ita ce ubangijinsa, faza bin na'imil muqimi, to wannan ya rabauta da ni'ima dawwamammiya. Wan nazar ila wajhil karimi, kuma zai samu kallo zuwa ga fuskar Allah madaukakiya. To a nan kaga Harazimi ya tabbatar da sifar alwajhu, fuska, wanda fassarar fuskar nan a wajen malamai shine dai Allah maɗaukakin sarki yana da fuska, fuskar da ta dace da shi, ba tare da kamantawa da ta bayi ba, ba tare kuma da kore masa ba, bisa ga ka'idar laisa ka mislihi shay'un wa huwa samiul basir. Sannan kuma ya tabbatar da a nan kenan za a ga Allah maɗaukakin sarki a lahira, wanda wannan shine aqida ta daidai, tare da wasu daga cikin su sufayen sukan yi musunta, to amma dai gata a wajen magabatansu ba mu san me za su ce ba. Wata na'ama fi duniya, kuma mai wannan ɗabi'a zai sha ni'ima a nan duniya, bil ma'arifati, ta hanyar sani, wal imani, da kuma imani. Wa fi tilka, in an je wancananka kuma ita ce lahira, bi raf'il hijabi, zai sha ni'ima ta hanyar ɗauke masa hijabi, shamaki kenan. Wa shuhudil iyani, kuma zai ga Allah kiri da muzo. Shine Allah Maɗaukakin sarki zai ni'imta muminai da haka. Sai ce wa bi hadha, da wannan ne akhadha sadatuna, shugabanninmu suka yi riko a sufiyatu, na sufanci, inji Harazimi. Yace iz kanu ashaddat tiba'an, domin wai su sun kasance su ne mafi tsananin biyayya lima ja'a bihi nabiyuna sallallahu alaihi wasallam, ga abin da annabi ya zo da shi. Wannan ababun iddi'ai kenan. Iddi'ai shine kowa zai ce maka yana bin annabi, to amma aikinsa shi zai tabbatar da haka, wanda kuma aikin sufaye kamar yadda ya faɗa ba hakan ba ne ba. Domin inda a ce sufaye sun fi kowa biyayya ga annabi, musamman na ɗariƙar Tijjaniya, to da ba a same su sun ƙirƙiro abubuwan da za su kishanci sunna ta annabin ba, kamar ƙirƙirar salati, wanda har wasu daga cikinsu ma suna cewa salatin nasu ya mafi na annabin. To kaga wannan ba bibiya ba ce, wannan kishiyanta ne. Da dai wasu abubuwa makamantan irin wannan wanda suke a fili ka wuduhi shamsi. Sai ce fakanu, kuma su sufaye sun kasance alallahi muqbilina, masu fuskanta Allah ne, wa an siwahu mu'ridina, kuma masu bujirewa wani koma bayan Allah ne. Sai ce kama huwa shaikhuna, kamar yadda shi shehunmu, yana nufin Shehu Tijjani, wa imamuna, da kuma shugabanmu, yana nufin Shehu Tijjani, Abul Abbasi, wanda ake wa laƙabi da Abul Abbasi, radiyallahu anhu, fa innahu jama'a baina uluwil himmati. Wai shi Shehu Tijjani ya haɗa tsakanin ɗaukakar nan ta himma, ƙwazo, wa hibzil hurmati, da kuma kiyaye alfarma, yana nufin alfarma addini, wa nufuzul azmati, da kuma zarce wannan ta azama. Wa kullu man lahu nisbatun sahihatun, haka dukkan wanda yake da dangantaka ingantacciya, Fa huwa ala manhajihimil qawimi sa'irun, zaka same shi sa'irun mai tafiya ne ala manhajihimil qawimi, akan wai tafarkin sufaye mai kakke. Ma'ana duk wanda yake da dangantaka ingantacciya, ma'ana kamar ka ce ɗan halak, ma'ana duk wanda yake ɗan halak to za ka samu sufi ne. To kaga a nan kamar zagin mutane ne da kuma aibanta nasabarsu idan su ba sufaye ba ne. Irin yadda za mu ji da yawa suna cewa ai duk wanda yake shakkar kaza to ɗan zina ne. To kaga wannan ko shakka babu ba daidai ba ne, kuskure ne. Idan mutum ya saba da kai ka kira shi da suna ɗan zina ko ka aibata nasabarsa. Lallai idan ka ce sai wanda yake kan sai dai wanda yake kan tafarkin sufanci ɗan halak ne, ma'ana kamar ka ce a cikin sufanci babu wanda aka yi cikin shegen su, wanda kuma mun san akwai waɗanda ma daga cikin shehunan sufaye bal in za su ba wa mata wuridin Tijjaniya ko ɗariƙa sai su ce sai an yi zina da su. Wanda in ba mu manta ba a kwanakin baya a wata jiha daga cikin jihohin ƙasar nan an kama wasu wanda za su ba wata mata ɗariƙa wanda sai da suka yi zina da ita su uku, kuma ƙarshe suka yi mata ciki, kuma mata aure ce. Kuma sun tabbatar da cewa sun aikata wannan laifin domin 'yan sanda ne suka yi holinsu ma, duk na san da yawan mutane sun bibiya. To kaga wannan kenan, kaga wannan nuna duk wani wanda yake kan tafarkin sufanci musamman na tijjaniyanci duk barnar da ya yi daidai ce. Ɗaya kenan. Sannan kuma duk tsarkin nasabar wanda ya saba da su, sakamakon ya saba da su, to wannan kuma shege ne, ɗan zina ne. Kaga wannan kuma ko shakka babu shine ainihin son zuciya, Allah ya kiyaye mu. To da haka yake cewa wa kullu man lahu nisbatun sahiha, duk wanda yake da dangantaka ta gaskiya ingantatta, to fa huwa ala manhajihim alqawim sa'irun, fa huwa zaka same shi sa'irun yana gudana ala manhajihim alqawimi akan tafarkin sufaye miƙaƙƙe. Abin tambaya a nan, kamar yadda mun yi ƙalubale a darasin da ya wuce, kafin Shehu Tijjani mutanen da suka rayu a baya ba a kan ɗariƙun sufaye suke ba, domin ɗariƙun sufayen nan daga baya aka zo aka ƙirƙire su, kamar yadda yanzu mun karanta a wannan darasi namu a baya lokacin da Shehu Tijjani ya ƙirƙiri ɗariƙar Tijjaniya. Kuma kamar yadda mun yi ƙalubale ma muka ce a gaya mana shi mahaifinsa wace ɗariƙar ya yi. To abin tambaya a nan kenan, yanzu ana nufin har wanda ba har mahaifin Shehu Tijjani wanda bai yi Tijjaniya ba, shi ma ana da shakka kenan akan nasabarsa, domin an ce wa kullu man lahu nisbatun sahihatun fa huwa ala manhajihim alqawimi sa'irun. Wanda kuma kamar yadda mun faɗa mun ce idan akwai wanda ya san ɗariƙar da mahaifin Shehu Tijjani ya kuma a rubuce a littafi, to dan Allah ya amfanar da mu ta fuskar ilimi dan mu koma mu bincika. Dan a nan dai Shehu Harazimi ya nuna cewa mahaifin Shehu Tijjani ba ɗariƙa ya ba, domin bai ambaci ɗariƙan ba. Ɗaya kenan, wanda kuma mun sani a yadda sufaye suke in suna faɗar salsala da mawaƙi manaƙib, to in kai sufi ne sai sun faɗi su ɗariƙar ka kuma sun jingina maka ita. In shazali ne a ce ya shazali, in arusi ne a ce al'arusi, in naƙashabandi ne, in kalwati ne, in akbari ne, in Tijani ne, in ƙadiri ne, duk ana faɗa. Shi ko ba a faɗi haka ba a salsalarsa. Kuma an ce ya ɗora Shehu Tijjani akan ilimin addini har da ya tafi ya bashi, shi kuma ya tafi ya je gamu da wani shehinsa, daga nan ne shi kuma sai ya shiga ɗariƙanci ko ya shiga karatun sufanci. Sai ce wa alamahum alaihi min al-khuluqil hasani da'irun, hakanan duk wanda yake da ingantacciyar salsala to zaka same shi da'irun mai kai kawo alamahum alaihi akan wai abin da sufaye suke akai min al-khuluqi na ɗabi'u alhasani kyawawa. Kenan duk wanda ba sufi ba zaka same shi da munanan ɗabi'u, duk kuma sufi. Sai ce wa alamatu lintifa'i, alamar da take nuna mutum ya amfana wujudu littiba'i shine a same shi yana biyayya. To a nan duk da bai faɗi biyayya gawa ba, amma dai mu abin da muka sani shine biyayya ga annabi, a nan ne kololuwar amfani take, wa in tuti'uhu tahtadu. Fa natijatu uluwil himmati, dan haka sakamako na ɗaukakar himma ta zaharu Tana bayyana ne ala zahiri, a zahiri, bi husnil khidmati, da kyawun nan na hidimtawa. Ma'ana ƙololuwar himmar mutum ana gane ta ne ta hanyar kyakkyawar hidima. To anan ma ba mu san hidima gawa ba, shin hidima ga shehunnai ko hidima ga addini? Sai ce wa hibzul hurmati, to sannan kuma tana bayyana ne da kuma kiyaye alfarma. Kiyaye alfarma a nan ana nufin alfarma addini, wanda kuma za mu ga da yawa a yau, musamman waɗanda suke 'yan haƙiƙa, za ka samu maganar ma kiyaye alfarma addini ba ta taso ba a gare su. Suna bayyanar da fasikanci, suna bayyanar da ashararanci. Duk da wannan, shi kansa Shehu Tijjani ya faɗa a nan gaba, idan mutum yana so ya ɓoye kansa don kar a gane shi, to ba laifi ba ne in yana bayyanar da fasikanci, kamar irin su shan giya, irin su zina, don kar mutane su gane shi mutumin kirki ne ko waliyi ne. To idan ka ce haka kenan, ka ga maganar hifzul hurmati ma bata taso ba. Wannan abin da ke cikin ƙausaini na hifzul hurmati a wasu nuskokin babu shi. Sai ce wa man shakaran ni'mata, duk wanda ya gode wa ni'ima, sarrafa fi da'atil mun'imi da'imi, to zaka ga yana gudanar da ni'imar cikin biyayya ga wanda ya masa ni'ima dawwamamme. Sai ce wa ala qadaril azmi ta'til azaimu, kuma gwargwadon girman ka gwargwadon manyan abubuwan da zaka rinka samu na ɗaukakan matsayi. Sai ce wa inna shaykha, kuma hakika shi Shehu Tijjani radiyallahu anhu, mimman bazalal juhuda majhuda, yana daga waɗanda suka baza ƙoƙarinsu fi da'atil ma'budi, wajen biyayya ga abun bauta shine Allah. Wa mimman talabal ilma, kuma yana daga cikin wanda suka nemi ilimi fi bidayatihi, a farkon tasowarsa, lil qiyami bi da'atihi, dan ya tsayu da da'ar Ubangiji, wa ibadatihi, da bautarsa. La li yatawassala ila shahawatihi, ba dan ya kai ga cimma bukatunsa na sha'awa ba. Bal amila fi bidayatihi, sai ce kai bari ma dai shi Shehu Tijjani ya yi aiki tun a farkon farawarsa, ala tashihi taubati, bisa ga kyautata tuba da inganta tuba, bi shuruɗiha, da sharuɗan nan nata, fi ɗariƙatihi, a ɗariƙarsa. Ma'ana abu na farko wai da aka ce Shehu Tijjani ya ce a yi a ɗariƙa shine inganta tuba. Ma'ana mutum ya tuba, tuba mai cike da sharuɗa da ƙa'idojin tuba, wa shuruɗu taubatin nadamu alama fata, kamar yadda mai Ahalari ya faɗa. Sai ce bi hifdhi shari'ati, kuma da kiyaye shari'a, wa hududiha, da iyakokin ita shari'a, wa nafi iradatihi, da kuma kore iradatihi, manufarsa ko manufarsa ta kankin kai, wa qata'a, kuma ya yanke an nafsihi alhuzuza, gaburan zuciyarsa da rabe-raben zuciya ko rabe-raben kai, mana duk abin da zuciyarsa take so to ya raba ta da shi, wal ala'ika, da dukkan wasu alaƙoƙi wanda ba ga Allah ba sai ya yanke da su, wan qata'a, ya yanku, ilallahi, zuwa ga Allah, bi mura'ati haqqihi, ta hanyar kula da haƙƙin Allah. Fankashafat lahul haqa'iqu, to daga nan ne wai haƙiƙoƙi suka buɗu suka yaye gare shi. Amila ala nafi rukhasi, amila yayi aiki tukuru, ala nafi rukhasi, bisa ga kore rahusa, ma'ana duk wani abu wanda yake shari'a ta sauƙaƙa, shi Shehu Tijjani bai damu da shi ba, yana yin riko da azima. A yare na ilimi a babin usulul fiqh, idan an ce azima shine abu wanda yake mai ƙarfi ko kuma mai girma ko kuma mai wahala. In aka ce rukhsa, to wanda shi kuma bai kai shi ba. Kamar misali sallar zaman gida da sallar ƙasaru, kaga idan mutum yana zaman gida zai yi sallah cikakkiya, to wannan azima kenan. Amma idan yana halin tafiya zai yi ƙasaru, to wannan rukhsa kenan. Kamar azumi idan mutum yana zaman gida da kuma shan azumi idan yana halin tafiya ko bai da lafiya, to kaga yin azumin azima ne, shan kuma rukhsa ce. To haka nan kamar temama ga wanda ya rasa ruwa ko kuma ya zama bai da lafiya. Alwala ita ce azima, temama kuma rukhsa, shine rahusa. To shi Shehu Tijjani ma Baya yin aiki da rahusa, wanda kuma manzo Allah ya ce inna Allah yuhibbu an tu'ta rukhasuhu, Allah yana son idan ya maka rahusa to kai aiki da ita, kama yakrahu an tu'ta ma'asiyatuhu, kamar yadda kuma baya son a saba masa, hadisin Muslim. To wata awilat kuma Shehu Tijjani nan ma yayi ya kore tawili. Tawili shine dukkanin wata fassara wacce take mai sauƙi-sauƙi. Wa shammara, kuma ya zage dantse an sa'idil jiddi, daga ƙwaurin nan na dagewa, fi umumil auqati, a dukkan lokuta. Wa qabada, kuma ya riƙe ina na ragamar alkhawdi, kutse, fi ma la ya'anihi, cikin abin da bai shafe shi ba, min al-mukhalafati, na saɓani, ma'ana da abin da bai shafe shi ba to baya shiga. Wata masaka, kuma yayi riƙo ƙanƙam, bil kitabi was sunnati, wai da littafin Allah da sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wa ma daraja alaihi saliful ummati, da abin da kuma magabatan al'umma suke a kai. In an ce magabatan al'umma shine sahabbai da tabi'ai, ma'ana shi kansa Shehu Tijjani a nan yayi da'awar shi akan dariqatus salafi salihi yake. Sai ce fatawajjaha, in ji Shehu Harazimi, sai Shehu Tijjani ya fuskanta bi kulliyatihi, da dukkanin sassansa, ila maulahu, zuwa ga ubangijinsa. Da haka faka fahu, sai shi kuma Allah ya isan mai kullama siwahu, duk abin da ba Allah ba. Assasa bunyanahu, Shehu Tijjani wai ya sa harsashin gininsa ala taqwan, bisa ga tsoro, minallahi, na Allah, wa ridwanin, da kuma neman yardar Allah. Lishtigalihi, saboda shagaltuwarsa, awwalan, a matakin farko, bil ilmi, da ilimi, wal hadisi, da kuma hadisai, wal qur'ani, da alqur'ani. Kamar yadda aka faɗa a farkon tafarki, haka mahaifinsa ya ɗora shi akan neman ilimi na shari'a, kitabu da sunna. Amma daga baya kuma, bayan rasuwar mahaifin, kamar yadda aka faɗa a baya, sai ya bar wannan fage, sai kuma ya shiga fagen tasawufanci. Wata bahara fi gara ibil ulumi, kuma ya yi ninkaya cikin tekun bakin abubuwa na ilimi. Wa daƙa'iƙil fuhumi, da zurfafan nan na alfuhumi, fahimta. Wa jahada nafsahu, kuma ya yi ƙoƙari ga ransa, ya tirsasa ta bilistiƙamati, akan tsayuwa, walwara'i, da tsantseni. Waya isa, kuma ya ɗebe haso, ya ɗebe tsammani, min kulli makhluqin, daga dukkan wani abin halitta. Walam yakul lahu fi ghairi maulahu tama'un, walam yakul lahu, kuma bai kasance gare shi ba, tama'un, wani tsammani ko nema ko sa rai ko kwaɗayi, fi ghairi maulahu, a cikin abin da ba ubangijinsa ba. Wa gabda tarfahu, kuma ya rintse idansa, anil akwani, daga ababen halitta, jumlatan, a dunkule, wa tafsilan, da a rarrabe. Wanqata, kuma ya yanke, ila maulahu, zuwa ga ubangijinsa. Wata battala, kuma ya tare, ilaihi, gare shi, tabtilan, dukkan tarewa. Wata khallaka, kuma ya ɗabi'antu, bi akhlaqiz zuhadi, da ɗabi'un nan na masu gudun duniya, wal ubadi, da masu yawan ibada. Walam yashgalhu anillahi shagilun, wai mai shagaltarwa ga biran Allah bai shagaltar da shi ba. Wata jarrada, ya tsiraita, lil khidmati, dan hidima. Wa nabaza, kuma yayi wurgi, min kalbihi, daga zuciyarsa, kullama huwa ajilun, duk wani abu mai gaugawa, ma'ana duk wani abu na son duniya to yayi watsi da shi. Shi ya ce wa sha'anu siddiqina, shi daman sha'anin masu gasgatawa, masu makamin siddiqin, ikhlasul a'mali, shine tsantsance ayyuka, wa sidqut tawajjuhi, da kuma gaskiyar fuskanta, fi kulli halin, a kowane hali. Wa nisyanu a'malihim, kuma suna manta wai ayyukansu, bi shuhudil kabiril muta'ali, ta hanyar hararo mai girma mai ji da ɗaukaka da isa, shine Allah. Wa bil jumlati, Shehu Harazim ya ce wai a dunkule dai, fa shaykhu, Shehu Tijjani radiyallahu anhu, min a'zamil a'immati fi waqtihi, yana daga cikin manya-manyan shugabanni a zamaninsa na ilimi. Wa mimman ajma'a al-ulama'u ala Ta'zimihi wa tawqirihi, wai yana daga cikin abin wanda malamai suka yi ijma'i akan girmama shi da kuma mutunta shi. To wannan ijma'in ba mu san a ina aka same shi ba, kuma su waye malaman da suka yi shi. Wanda mun san kalmar ijma'i kalma ce ta me? Kalma ce ta ilimi. Tana da dawabi, tana da qawaid. Me ake nufi da ajma'al ulama'u? Sannan waɗanne ulama'u ɗin? Domin ulama'u kaso kaso ne, akwai ulama'ul Malikiyya, akwai ulama'ul shafi'iyya, akwai ulama'ul Hanabila, ahnaf da sauransu. To sannan idan an ce malamai sun yi ijma'i akan girmama Shehu Tijjani da mutunta shi, wanda za mu ji a gaba har da cewa shi ne sarkin waliyai da sauransu, to za mu kawo abin da yake saɓanin haka a wajen wasu malaman insha Allah, don a tabbatar da wannan kalmar ba haka take ba. Kuma ba wai daga wajen 'yan izala ba, daga wajen sufaye 'yan ɗariƙu 'yan uwansa. Sai ce wali ihtiramu lahu, kuma sun haɗu wai akan girmama shi, min ghairi mudafi'in, babu mai tunkuɗe wannan magana, wala munazi'in, babu mai ja, min arbabi sidiki, daga cikin ma'abuta gaskiya. An gane ko? Sai ce wa ilaihin tahad ri'asatu hadha sha'ani, kuma ga Shehu Tijjani ne shugabanci na wannan sha'ani, ana nufin na sufanci da ɗariƙanci, intaha ya tike, wa bihi ahdaka al'amru, kuma a gare shi ne al'amari yake kewaye, fi tarbiyyati salikina, na tarbiyyar masu bin tafarkin sufanci, wata hazibil muridina, da kuma ɗora muridai akan tarbiyya ta tsarki, wa kashfi mushkilatihim, da yaye abubuwa masu rikitarwa nasu, wa kashfi ahwalihim, da kuma yaye halayensu. Walam yakun ahadun fi asarina yablughu ma balaga, ba wani a zamaninmu yau da ya kai inda Shehu Tijjani ya kai. Wa huwa shariful akhlaqi, shi mai madaukakin ɗabi'u ne, latifus sifati, mai tausasan kamanni ko sifofi, kamilal adabi, mai cikar ladabi, jalilul qadari, mai maɗaukakin matsayi, wafirul aqli, mai cikar hankali, da'imul bishri, mai dawwamamman farin ciki, makhfudul janahi, mai rankwafar da fuka-fukai, ma'ana mai sauƙin kai, kasirut tawadu'i, sannan mai yawan ƙanƙan da kai, shadidul haya'i, mai tsananin kunya, muttabi'un li ahkami shar'i, mai bi ga hukunce-hukuncen shari'a, wa adabi sunna, sannan kuma da ladubbai na sunna, muhibbun li ahli salahi, sannan mai son managarta ne, wal fadli, da falala, mukrimun li arbabil ilmi, mai girmama malamai ma'abuta ilimi, lam tazilla bihi qadamuhu, kafarsa bata zame da shi ba, wa lam yumilhu hawan muttaba'un, sannan son zuciya abun bi bai karkatar da shi ba. Wallaha as'alu, kuma Allah nake roƙo, in ji Harazimi, ay yaktima lana, ya cika mana, bima khatama bihi li awliyai, da abin da ya cika wa waliyansa da shi, wa an yaj'ala khaira ayyamina wa as'adaha yawma liqa'ihi, kuma ya sanya fiyayyin ranakunmu da mafi arzikinsu shine ranar gamuwa da shi, bijahi nukhbatil awliya nukhbati awliyaihi, dan alfarmar zababban waliyansa, wa khulasati asfiyaihi, kuma tataccen tsarkakansa, sallallahu alaihi wa ala alihi wa ashabihi wa sallama tasliman ila yawmil qiyama. Ma'ana yana nufin annabi. To wannan kalmomin nake so mu dawo mu bi su bisa ga adalci, da ya ce wa mimman ajma'al ulama'u ala ta'zimihi wa tawqihi. Shehu Tijjani yana daga cikin wanda malamai suka yi ijma'i akan girmama shi da mutunta shi. Har izuwa yake cewa wa ilaihin tahad ri'asatu hadha sha'ani, kuma izuwa gare shi ne shugabanci na wannan sha'ani ya tike. To wannan littafin da yake hannuna sunansa Da'watul Gausi ila Allah, shi kuma na 'yan Qadiriyya ne, na Amirul Jaishi Sheikh Muhammadu Nasir Al-Kabari ibn Muhammad Al-Mukhtar, ma'ana na Shehu na Malam Nasir Kabara. To a cikin wannan littafi baiti 178 ne, ya yi masa fasali fasali. Daga cikin fasalin ga abin da ya ce: fadlul qadiriyyati wal qadiri, falalar qadiriyya da kuma falalar kowane baƙadiri. To gashi nan sai yake cewa unzur ila inayatil hannani, iduba zuwa ga kulawan nan ta Allah, bi Sheikh Abdul Qadir Jilani, da yawa Shehu Abdul Qadir Jilani. Sai ce kad zakaru anna imamal anbiya, wai an ce shugaban annaba shine Annabi Muhammadu, qala lahu anta imamul awliya, ya ce da Abdul Qadir Jilani kai ne shugaban waliyai.
To ina magana Shehu Tijjani kuma shine shugaban waliyai? Sannan kuma waye ya ijma'in? Kaga hatta a sufanci wannan magana ba haka take ba. Yan Kadiriya sun ce Sidi Abdulkadir shine shugaban waliyai, yan Tijjaniya ma sun faɗi haka. To nawa za mu kama?
Gaskiya.
Sai ya ci gaba da cewa, in ji Shehu Nasir Kabara, ya ce ijtama'u biduratil bayda'i, wai waliyai sun tattara a wajen da ake kira Duratul Baida, min qabli khalqil ardi was sama'i, wai tun ba halicci sama da ƙasa ba ma. Wa ahdaru shuyukh ajma'ina, aka zo da shehunnai baki ɗaya. Waje alal jiyala jiyaliyan zalhina, wai a nan ne aka naɗa Sidi Abdulkadiri ya zama shine shugaban su. Bainahumu amirahum amina, aka sanya shi shine shugaban su amintacce. Fakana majra ka'asi hal yamina, dan haka shine magudanar gidauniyan nan tasu al-yamina mai albarka. Faqama bi saqihim ku'usal andarin, da haka shi ke shayar da su. Yadurul ka'sa alaihim ajma'in, shi yake shayar da su. Haka dai ya ci gaba da faɗar wannan magana, sai ce lamma talaqqa lailatal Isra daha habahu akhdaran liwa, wai Sidi Abdulkadiri a daren da Annabi ya Isra'i sun haɗu da shi har ya bashi jattuta. Sai ce wa shaykhunal jiyaliyu yumiddu al-awliya, wai shehin mujilani, in ji Malam Nasir Kabara, shi yake ba wa waliyai madadi, kama nabiyuna yumiddul anbiya, kamar yadda wai annabi ma yake bawa sauran annabawa madadi, wanda wannan ba gaskiya ba ne. Allah ke bawa kowa madadi, manzo Allah baya bawa kowa madadi. To amma dai kun ga ya gwada shi da Abdulkadiri da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma ya ce shi yafi kowane waliyi. To ba wannan ne yafi muni ba, za ku ji a gaba cewa duk wanda ya musun haka ma kafiri ne.
Subhanallah.
Sai yake cewa wa man yara an shaykhina taqahqura, duk wanda yake ganin Sidi Abdulkadiri ƙasa yake da wani wali, fa huwa ila hawiyatin wa saqara, dan wutar hawiya ne da dan wutar saƙara. Sai ya ce wal kullu marwiyun anil Jilani, duk wannan maganar wai daga Sidi Abdulkadir Jilani aka rawaito. Sai ya ce wa huwa rawa an jaddihi al adanani, wai shi kuma Sidi Abdulkadir wai daga annabi ya rawaito. Sai ya ce fasaddiqan, in ka ga dama ka yadda, au fa kadhiban, ko ka karyata, in shi ita in ka so, wallahi wallahi la tus'alan, na rantse da Allah sai an maka tambaya akan haka. To kaga wannan magana ta maganar an yi ijma'i si da Shehu Tijjani shine shugaban waliyai. To a nan a littafin Kadiriya ma ƙarya ne, ba su yadda ba, kuma sun ce duk wanda ma bai yadda ba kafiri ne kuma dan wutar hawiya. Da haka wannan magana ba gaskiya bace ba. Kullu hizbin bima ladaihim farihuna.
Farihuna.
Allah ya rufa mana asiri. Ana ga nuna min lokaci yayi, sai mu tsaya anan, sai Allah madaukakin sarki ya kai mu mako mai zuwa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Rahmatullahi wa barakatuh. Malam, Allah ya saka da alkhairi. Allah ya sanya mana a cikin mizani na ayyuka kyawawa.
Amin, amin.
Assalamu alaikum.
Alaikum assalam wa rahmatullahi.
Malam yana sauraro. Da Allah ya yi mana cikin ayyuka kyawawa.
Amin.
Ƴan uwa, kamar yadda muka sani, bayan karatu ana buƙatar kira, sannan za mu ba da dama duk wanda zai kira zai iya insha Allah. Zan sanya namba akan screen, za ka iya kiran wannan number a WhatsApp kawai. Dalili shine ko
Yana kan. Shida.
Malam Harazimi.
Karantar da mutane sai an karantar da mutane sai an yi ta tuni.
Malam Harazimi, mun dawo.
Sallallahu alaihi wasallam cewa yi.
Rashin network ake fama da shi.